Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Dama wasu muƙaman ma an gaje su ne a PDP, kuma shugaban Muhammadu Buhari bai canja su ba.
Bola Ahmed Tinubu yana so ko ya zaɓar ko bai zaɓar ba, da yadda Allah shugaban ƙasa ne.
In dai da gaske kuke jam'iyyar APC ta ɓata muku, to ku za ku jajirce domin ku kada ita.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Yanzu haka dai kwanaki 14 suka rage a fara fita bakin akwatu domin dai tabbatarwa ko ma dai dawo da wasu daga cikin wakilan al'ummar ƙasar nan. Yanzu haka dai jam'iyyun siyasa sun himmatu wajen ci gaba da tallata kai, alabashi 'yan Najeriya su kasance alƙalai a ranar 25 ga wannan wata. Jam'iyyar APC na ci gaba da ɗaura ɗamara wajen ganin cewa 'yan Najeriya sun ƙara sahale mata a kakar zaɓen 2023, kuma wala Allah hakan ce ta sanya muka jiyo wata ƙungiya mai rajin tallata jagaban Bola Ahmed Tinubu ta gudanar da wani taro haɗin gwiwa da ƙungiyar nan ta Gawuna 'yan Boy a nan jihar Kano. Jim kaɗan bayan kammala taron, Dr. Ibrahim Muhammad da ke zaman coordinator wannan ƙungiya ya yi ƙarin haske.
Shine mu haɗa kanmu mu yi tunani saboda gaba. Najeriya na kowa ne gabaki ɗaya. An mara mana baya shekara 8 da ya wuce a kudu maso yamma, yanzu kuma muna son mu mai da martani amanar da ke tsakaninmu da mutanen kudu maso yamma, mu haɗa kanmu yadda muka haɗa kanmu a wancan karon mu ci zaɓe. Shi sa muka zo mu gaya wa yara, gaya wa manya, mu gaya wa tsofaffi, mu gaya wa mata cewa wannan taron da aka yi da wannan halin da aka samu, ko ma me aka yi, mu fa sai mun zaɓi Tinubu, sai mun zaɓi Gawuna, sai kuma mun tabbata cewa Najeriya ta zama ɗaya. Mu Hausawa ne, mu Yarbawa ne, mu Inyamurai ne, mu 'yan Najeriya. Ai daga abin da aka yi yanzu za ka ga cewa ai da mata da maza da baki ɗaya suka fito. Wannan ɗan ƙaramin abu ne a cikin abubuwan da muka haɗa, amma muka ɗan yi sampling mu gani a cikin halin da ake ciki, mata da manya da yara za su fito ko ba za su fito ba. Sai kuma gashi sun fito.
Dr. Ibrahim Muhammad kenan, coordinator ƙungiyar nan mai rajin tallata ɗan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Baya-bayan nan da an gano yadda wasu daga cikin jagororin jam'iyyar APC ke korafi game da yadda ake batun sauyin kuɗi, wanda wasu ke cewa hakan tamkar wani ƙalubale ne wajen cin zaɓen jam'iyyar a wannan kaka. Kuma cikin masu wancan ra'ayi akwai Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, ɗan takarar majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Kura, Madobi da Garin Malam.
Ba ma goyon baya kuma mun goya mai girma gwamna, mun gode masa da gwamnoni da suka haɗu saboda ƙuntata al'umma. Ko muka yi kira ga shugaban ƙasa cewar wannan abu a duba. Emefiele ina baƙin ciki ya faɗa a takara, duk inda zai musguna wa al'umma to yana ciki, kuma duk wanda ya goyi bayansa za a ga cewar koda wanda ba ɗan uwansa ne wanda suke kabilar Ibo, kamar inda Peter Obi ya goyi baya, kamar inda naji ɗan zago yana magana yana cewar ba za su zaɓi Bola Tinubu ba saboda ana taɓa gwamnatin Buhari. Ba wanda yake taɓa gwamnatin Buhari. Abinda muka faɗa, Emefiele ya fito da ka'ida wadda bata dace ba ta tsanani akan al'umma, ba dan mu 'yan siyasa ba. Shi dama ba a jam'iyyar APC yake ba, tunda aka zo aka yi G7 aka kada shi har Supreme Court, wanda ya tafi da shi su Barau da kowa duk an dawo an daidaita, amma shi ya shirya mutanensa zai koma Kwankwasiya, sai abu ya kwana 7 in ya ga akwai matsala sannan kuma ya ce ina yin APC. Saboda haka mun gane shi, muna gaya wa ɗan zago Bola Ahmed Tinubu yana so ko ya zaɓar ko bai zaɓar ba, da yadda Allah shugaban ƙasa ne.
Ba wai ga Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ba, shi ma dai Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, wakilin Gwale a zauren majalisar jiha, ya shigo ne tare da ƙalubalantar masu ƙoƙarin yi wa jam'iyyar ta APC zagon ƙasa.
Waɗannan abubuwan da suke faruwa yanzu ai duk magudin zaɓe ne ake ƙoƙarin yi wa Bola Ahmed Tinubu don kada ya samu ya zamanto.
To shugaban ƙasar Najeriya, domin an fahimci kyawawan manufofinsa, idan ya samu ɗan Najeriya zai yi walwala, kama daga wahalar man fetur, ƙin biya wa malaman jami'a haƙoƙinsu, da kuma wannan abu da muke ciki na COVID-23, ma'ana wannan wahalar naira da aka ƙirƙire shi da gangan. Dukkaninsu abubuwa ne da ake yi don a tunzura talaka kada ya zaɓi Bola Ahmad Tinubu. To inda muke godiya ga Allah shine shi talakan ya gane cewar ana yin wannan abu ne don kada ya samu sauƙi, domin Bola Tinubu idan ya samu ba mutum ne wanda wasu mutane za su juya shi don ya biya musu bukatunsu ba. A'a, shi bawan al'umma ne, zai fito ya yi aikin al'umma. Don haka muke kira ga shugaban ƙasar Najeriya cewa halin da Najeriya take ciki a yanzu ba magana ce ta a ƙara deadline ko kada a ƙara ba, a'a, magana ce ta lalle lalle a samar da wadatacciyar naira wata za ta zagaya a hannun al'umma domin mutane su samu sauƙi daga wannan hali da suka tsinci kansu a ciki. Kuma muna tabbatar da 'yan Najeriya cewa ɗan takararmu na jam'iyyar APC Bola Ahmad Tinubu ya yi alkawari ga 'yan Najeriya cewa muddin ya zama shugaban ƙasar Najeriya, dukkanin wannan hali na kunci da aka sa su, to in Allah da zai warware musu su, Najeriya ta koma walwala, ta koma hayyaci.
Wakilin ƙaramar hukumar Gwale kenan a zauren majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Yusuf Babangida Dawo Dawo, kuma hakan yayi na so ga hatta 'yan kwamitin tallata ɗan takarar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, inda muka jiyo Adamu Abdullahi Karkasara da ke zaman ɗan kwamitin yaɗa labarai na waccan tafiya na jefa ƙalubale ga masu ganin jam'iyyar ta APC ta samu matsala a wannan kaka.
Dama wasu mukaman ma an gaje su ne a PDP, kuma shugaban Muhammadu Buhari bai canja su ba saboda wasu dalilai nasa. Da haka ba abin da mu ce da Allah, irin abubuwan da Sanata Barau Jibrin yake kawo wa Kano ta Arewa na bunƙasa harkar ilimi, yau dai Federal Polytechnic ta tabbata domin shugaban Muhammadu Buhari ya kafa mata rakta, ya samar da rijistara da dukkanin waɗanda su gudanar da wannan makaranta. Don haka ba abin da zamu ce da Allah sai dai mu gode. Abin da ya rage kawai karatu za a fara, wanda kuma dukkanin wani abu da ya kamata a yi a wannan harka ta ilimi, kamar yadda Sanata Barau Jibrin ya saba, burinsa ya bunƙasa ilimi, dan mai karas da dan mai yalo su sami ilimi, domin buƙatarsa shine yanda ya zama sanata, dan mai karas da dan mai yalo wata ran ya zama sanata. Bai buƙata ya zama cewa su kaɗai za su ringa dafa madafin iko, buƙatarsa na ƙasa shi ma yayi ilimi, domin duk duniya da ilimi ake tinƙaho, da ilimi ake ci gaba. Da haka al'umma Kano ta Arewa suka runguma Sanata Barau Jibrin, suka yi watsi da wancan mutum da ya samu dama a harkar ilimi bai tsaya ya bunƙasa mutane ba, bai dasa 'ya'yan talakawa a inda za su zama mutane ba.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan na jam'iyyar APC. Sai dai kuma duk da wannan batu, jam'iyyar PDP na ci gaba da nata shirin, inda muka jo Umar Kabir Babban Giji na fayyace nagartar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar, musamman kan farfado da tattalin arzikin ƙasa.
Ya shugabanci zauren tattalin arzikin Najeriya tsawon shekaru 8. A ƙarshen shugabancin zauren an samu nasarori da dama. Na ɗaya, sun ba da shawara ga gwamnatin tarayya da ta nemi afuwar bashikan ƙasashen waje, wanda an yi nasarar yafe Najeriya sama da dala biliyan 20. Na biyu, an gabatar da shirin nan na kawar da talauci a ƙasa, wato National Poverty Eradication Program na PEP, wanda ya karaɗe sashen tattalin arziki da dama, haka sufuri, haka sana'o'in matasa da mata, da haka ƙananan masana'antu. Wanda har yanzu in ka je kasuwar Ƙofar Wambai kana ganin keke mai kafa uku da ake kira da keke napep. Sun yi ƙoƙari matuƙa wajen daƙile hawa farashi, sannan kuma sun yi ƙoƙari matuƙa wajen kare darajar naira. A zaɓen da ke tafe, zaɓin shugaba masanin tattalin arziki da hakan masana'antu wanda zai samar da maslaha ga tattalin arzikin Najeriya a gajeren lokaci shine zaɓin cancanta. Ba zaɓen 'yan koyo ba wanda sai sun je sun gani za su koya da gyara sa'a kamar da muke gani a gwamnatin APC. Zaɓin Atiku Abubakar shine zaɓin cancanta a zaɓe da ke tafe.
To amma duk da haka, Umar, ana ganin kamar matsala ce da jam'iyyar PDP ta jefa al'umma ce, kamar yadda ita jam'iyyar APC take faɗa.
Halayya ce ta wanda ya gaza ya ƙoƙarin ɗorawar laifin gazawar tasa a yi.
Umar Kabir Babban Giji kenan na jam'iyyar PDP. PDP da a wannan rana kotun ɗaukaka ƙara ta tabbatar da Sadiq Aminu Ali a matsayin halastaccen ɗan takarar gwamnan Kano. Ko da dai a gurin Abubakar Waradi Sheka na jam'iyyar APC ya shigo da yabawa wani guda da ke tallata ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Irin taimakon da Muwaffaq yake yi ma a Kano gaba ɗaya. Ya je unguwar Loloki, ya je Sheshe, ya je Maɗatai unguwarsu. Magana ta gaskiya, abin da yake yi wannan abin yayi. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, a miƙa mana godiya gurin Muwaffaq, ya ba mu dama duk tallan da zamu yi a gidan rediyo mu je mu zai biya, ya ɗau nauyi. Mai girma Nasiru Yusuf Gawuna, ƙaramar hukumar Kumbotso, Sagira Abdulkadir Ban Shekara aminin ka ne, ya cancanta da aka tsayar mana da shi takarar Majalisar jiha ƙaramar hukumar Kumbotso. Kuma Muwaffaq ya tabbatar mana da mu je mu gama shiri, zai zo unguwar Sheka ya zo ya mana empowerment yadda yake yi al'umma. Yanzu abin da Muwaffaq yake a cikin gwamnatin jihar Kano, babu wani wanda yake sa kuɗinsa a yanzu haka a masu dafin gwamnati sama da Muwaffaq.
Wani fa sai ce me yasa wala Allah duk a baya ba a yi ba Waradu, sai yanzu da wala Allah ake da buƙatar ƙuri'ar al'umma ake zuwa ana ba su ɗan abin da bai taka kara wala Allah ya karya ba.
Dama shi Muwaffaq ai ba ɗan siyasa ba ne, ɗan kasuwa ne, taimako ne yake yin sa, kuma ya tabbatar da Nasiru Yusuf Gawuna mutumin kirki ne, ya cancanta. Aminin Nasiru Yusuf Gawuna ne, dan haka shi isa ya ba mu dama duk abin da za a yi ne yanzu Nasiru Yusuf Gawuna mu je mu same shi, ya ɗauke na yin haka. Karamar hukumar Kumbotso, Hassan Garban Ƙauye Fara shine ba taimaka 'yan siyasa. AA Zora a ba Aminu Sale dama, wannan coordinator ɗin da aka bashi mutumin kirki ne.
Ba wai ga Abubakar Wara da Sheka ba, shi ma Bello Naira Sharaɗa ya shigo da fayyace nagartar Dakta Nasiru Yusuf Gawunan a takarar gwamnan Kano.
A jihar Kano a zo a gaya mana wanda ya kai Gawuna cancanta. Har yanzu mutanen nan 'yan Kwankwasiya sun kasa zuwa su gaya mana manufofi da alkhairan da irin su Abban da suke talle zo ya kawo al'ummar jihar Kano. Abba bai da capacity, Abba yaron Kwankwasa ne. Abba idan ya zama gwamna remote control ne. Abba idan ya zama gwamna zai rushe masarautu guda biyar masu albarka a Kano. Kuma a jihar Kano yanzu waɗanda muke buƙata irin su Gawuna da Murtala Sule Galadima Garo muke buƙata, domin Gawuna baya rigima da malamai a Kano. Gawuna kowa ya san dan gidan malamai ne, jikan Shehu Hassan ne. Gawuna duk inda ka je ba za ka ji ana faɗa aibinsa, hatta ɗan adawa waɗanda idan suka fito za su faɗi irin abubuwa wanda ba daidai ba kan Gawuna, idan suka zo suna wasu su ne mai adal suna cewa shi Gawuna bai da matsala da kowa. To in dai kun tabbatar Gawuna bai da matsala da kowa, muna kira ga al'ummar jihar Kano ku zo ku zaɓi Gawuna, domin Gawuna idan ya zama gwamna za mu saka wa ƙananan hukumomi mara tefi tsari.
Bello Naira Sharaɗa kenan, wanda kalaman nasa za a iya cewa sun yi daidai da na Muttaka ɗan Muhammad Gambo da ke godiya ga al'ummar Kano bisa bayar da haɗin kai ga takarar Dakta Nasiru Yusuf Gawunan.
Domin mun samu ɗan takara mai mutunci, wannan idan Allah ya sa ya zamanto gwamnan jihar Kano a zaɓe mai zuwa na 2023, zai kawo harkar lafiya, harkar ilimi, harkar tsaro, harkar ruwan sha, dukkanin abin da al'ummar jihar Kano suke so shi zai kawo musu. Domin al'ummar jihar Kano sun karɓi jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Kaga dai yan PDP abin kunya, sun yi taro babu kowa, yan Kwankwasiya su dama wa'annan ba a tasu domin ba a ci zaɓe ba tun daga sama har ƙasa. Amma ina tabbatar maka duk mutumin da isan ciwon kansa zai fito zai zaɓi ɗan takarar na gwamnan jihar Kano da Nasiru Yusuf Gawuna.
Duk mutumin da ya san kansa ya zaɓi APC da ta jefa mutane cikin wannan halin da ake ciki kamar yadda suke zargi.
Mutum ko mahaukacin kare ne ici jehi ba zai fito ya zaɓi Abba Gida Gida ba.
Ba zai zaɓi APC da ta jefa mutane cikin wannan hali da suke faɗa.
Ai ina son da ka gane shi da Nasiru Yusuf Gawuna za a fito za a zaɓe shi domin ne masa kyakkyawan zato.
Muttaka ɗan Muhammad Gamba kenan na jam'iyyar APC. Wala Allah kuma hakan ce ta sanya muka jiyo Bashir Salisu Gwangwazo da ke zaman jagoran ƙungiyar nan ta sallamar Gawuna sun kai wata ziyarar bayar da tallafi ga makarantar Ashabul Kahf da ke unguwar Ɗan Agundi.
Jarin kafakan arziki ne irin wanda ake yin sa a gwamnatin mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islama, ƙarƙashin jagorancin masoyin gwamna ko masoyin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, damuna ba shi mugunta, wanda ya ɗau gabara ya tawassali da waɗannan ayyuka. Ubangiji Allah ya ba mu nasara 2023, Allah ya ba mu nasarar cin zaɓe. Muka bujuro da wani abu, wani aikin alkhairi na Islamiyya, salamu alaikum kuma sallamar Gawuna. Shi yasa yau ga mu a wannan makaranta taku wacce take ɗauke da mata da maza a wannan unguwa taku mai albarka, muka zo mu kawo muku wannan saƙo maƙoƙo wanda Honorable Bashir Abubakar Sagagi ya ba mu mu kawo muku. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, zan miƙa wannan tallafi ga mai girma shugaban wannan makaranta, headmaster Malam Zangina Dan Agundi, headmaster wannan makaranta mai albarka ta Ashabul Kahfi.
Kammala jawabin Bashir Salisu Gwangwazo ke da wuya sai muka jiyo shugaban wannan makaranta Malam Zangina Indabawa na nasa jawabin.
Muna farin ciki bisa wannan tallafi da wannan mai girma gwamna ya aiko mana ƙarƙashin jagorancin Honorable Bashir Abubakar Sagagi. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da yake nema kuma Ubangiji Allah ka bashi, Allah ya kaɗe fitina, Allah ya ba mu sa'a da nasara a cikin wannan gwamnati mai albarka wanda za a gabatar da zaɓe nan gaba mai zuwa. Muna addu'ar Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
To amma da yake Bahaushe ya ce kowa da kiwon da ya karɓe shi, a yayin da Malam Zangina Indabawa ke waccar godiya, shi kuwa Sadam Aliyu Wudulawa jiyo shi muka ya bar jam'iyyar ta APC tare da kome tsakar gidan jam'iyyar NNPP.
Daga yau na fita daga wannan jam'iyya ta APC, na dawo jam'iyya mai kayan marmari, saboda na ga wannan jam'iyya ita ce za ta fidda mutane na gabaki ɗaya Najeriya Da jihar Kano da kuma kudanci gabaki ɗaya, ita za ta fidda su cikin wannan ƙangi da aka shiga na wahala na ƙanakaye. Musamman ma kuma abin da ya ƙara bani sha'awa, ya ƙara bani ƙwarin gwiwa bisa ziyarar da aka kawo mana cikin garin Gungara, aka kawo mana ziyarar nan, ita ma ta ƙara bani ƙwarin gwiwa. Na gane cewa waɗannan 'yan takarar da suka zo mana ba wai 'yan takara ne na gangan ba, da wannan Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda da kuma Mahmud Taja Gaya ɗan takarar majalisar jiha, da shi wannan Dr. Gali Mustapha Tijjani Fanda ɗan takarar majalisar tarayya ya kawo mana ziyara. Kaga cewa ɗan takarar majalisar tarayya ne ya kawo ziyara, ya ajiye motocinsa, suka taka a ƙafa sahu-sahu, suna yawo gida-gida, shago-shago.
Saddam Aliyu Wudilawa kenan daga NNPP karamar hukumar Gaya. A karamar hukumar Bunkure ma dai haka abin yake, domin kuwa mun jo Rabi Bala da ke zaman tsohon shugaban karamar hukumar na wasu jawabai yayin karɓar 'yan jam'iyyar ta APC zuwa jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Taro na dubun dubatan mutane wanda muka zo mu karɓi mutane 247 ƙari akan abubuwan da muka karɓa shurin lokaci da suka wuce. Mun zo wannan gari akalla shi ne zuwa mu na huɗu don mu karɓi ɗumbin dubatan mutane wanda suka dace cikin wannan jam'iyya. Amma da ganin yadda kaga mata sun fito, maza sun fito, taro sama da mutum 5,000 akalla. In ka duba kudu, gabar, yamma, manya-manyan kwamandojinmu ne na siyasa. Ga su Abega a gurin nan, ga su Alhaji Yusuf Justice, ga manya-manyan shugabanni su a gurin, ga matasanmu maza waɗanda tafiya dama ba a yi sai da su. Wannan ta nuna maka cewa in Allah ya darabi cikin awa ɗaya da za a fara sa zaɓe, in Allah ya darabi akwatin da suke garin Barkun guda 11, in Allah ya da awa ɗaya mun cinye zaɓen.
Sai dai kuma Rabi Bala na furta hakan ne a gabar da muka jo Nasiru Hamza Kumurya na yabawa shugabancin APC karamar hukumar ta Bunkure.
Mu a kuma ba mu da matsala, jagororinmu suna abu mai kyau kuma abin da ya kamata, kamar irin su Alhaji Nuhu Zara, su Ashir Awwalu, wato Ashir Champion kenan. Wallahi alhamdulillah wannan mutane suna ba da gudunmawa yanda ya kamata, maza da mata suna tallafa musu birni kuma da ƙauye. Sannan kuma ga ɗan takararmu na gwamna Nasiru Gawuna da kuma Murtala Sule Garo da kuma ɗan takararmu na majalisa Ubashiye, wanda alhamdulillah saboda shi ma jajirtaccen mutum ne wanda ya riƙe matsayi da yawa kuma ya ba da gudunmawa a local government ɗin Bunkure, wanda kuma al'umma sun sani tun da daman sananne ne kuma ɗan gwagwarmayar siyasa ne. Don haka alhamdulillah kuma mu zaɓen ba mu na matsala, insha Allah kafin 12 rana ma mun ci zaɓe mun gama, APC ta cinye zaɓe. Kuma alhamdulillah muna godiya ɗan majalisar mu na yanzu wato Muhammad Uba Gurjiya wato mai shanu, saboda ya dage kuma ya ba da gudunmawa wacce muke buƙata. Barin ma kuma nan tamu, saboda alhamdulillah mai shanun nan yayi abubuwa da yawa kuma wanda muna ƙara jira kafin ya ƙarasa sauka, insha Allah rabbi za a ƙara kawo abubuwa na ci gaban al'umma. Alhamdulillah ba abin da za mu ce mai sai mu ce Ubangiji Allah ya saka mana alkhairi, kuma jam'iyyar mu ta APC Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ta ya ba mu nasara.
Nasiru Hamza Kumurya kenan wanda fitarsa ke da wuya sai muka jiyo Sufi Barkun na kira ga al'ummar ƙasa da su mara baya ga jam'iyyar NNPP.
Muna ƙara yi wa Allah guda da al'ummar Najeriya suka fahimci waye injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suka zo gaba ɗaya kudu da arewa, gabar da yamma, gaba ɗaya Najeriya ta ɗinke gaba ɗaya, sun canji suke buƙata, canji a cikin canji. Duba da yadda ake tsananta mutane, ake takura mutane. Ka duba harkar man fetur ɗin nan, an tsawwala mutane. Yanzu man fetur zaka je ka same shi naira 380. Ka duba naira nan, kuɗin nan ya zama gaban nan abin takaici da kuɗin ka a account, amma naira 1000 ta gagare ka. Ya ilahi ya kama ina da kyau mutanen al'ummar Najeriya, in dai da gaske kuke jam'iyyar APC ta ɓata muku, to ku za ku jajirce domin ku kare ita, ku ka injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a ƙasa a jihar Kano, ku ka mai girma injiniya Abba Kabiru Yusuf a Kano ta Kudu, ku daure duk yadda za ku yi, ku ka mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ga Tarakin Rano, ga kuma Honorable Hafiz Ibrahim Bunkure. To da haka yana da kyau al'ummar karamar hukumar Ranar Kibiya da Bunkure da Kano ta Kudu, al'ummar Najeriya da Kano State, ku tsaya ku jajirce, ku danna ƙuri'a sosai, ku saka alkhairi da alkhairi. Duk mutumin da ya kyautata muku, to ku saka mata gwargwadon abin da yi muku. Wannan rukun sakainan kashin na ilimi da na tsaro da na tattalin arziki da jam'iyyar APC ta yi wa al'ummar Najeriya, to yana da kyau ku zo ku kada ita ranar zaɓe, ku mata hisabi da abin da ta yi muku da shi.
Sufi Barkum kenan daga NNPP karamar hukumar Bunkure. NNPP da muka jiyo Habibu Indabawa mai yangu-yangu na godiya ga al'ummar Kano bisa yadda suke baiwa jam'iyyar haɗin kai a kowane mataki.
Godiya ce ta musamman yadda a kullum tafiyar mu ta jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari Kwankwasiya take ta ƙara samun tagomashi, yadda al'umma a kowane irin lokaci suke karɓarta, yadda shi kansa mai girma DG Ala Haruna Makoda babu dare ba rana yake tsare-tsare na hanyar nasara na tabbatar cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama zaɓaɓɓen.
Gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zama zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya kuma cikin hukuncin Allah. To wannan abun da al'ummar jihar Kano suke mana da na Najeriya ba abin da zamu ce da su sai godiya. Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga ya zama zakaran gwajin dafi. Da mutane cewa suke ma ba isa ai sabuwar jam'iyya ta motsa ba. Yau maganar da ake ma a jihar Kano da Najeriya, idan ana maganar jam'iyyu wanda ake tunanin za su iya cin shugaban ƙasa ko gwamna, sai ka saka jam'iyyar NNPP. Wannan kaɗai nasara ce, kuma wannan bai samu ba sai da irin su jajircewa irin su Alhaji Ibrahim Garo Shonikan Bangon Kano ta Arewa, yanda a kowane lokaci a kowane irin yanayi kare mutuncin Abba Gida Gida da Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Sannan kuma yana ga 'yan Kano ta Arewa kwarkwatansu a fito a zaɓi Baffa Bichi domin ya zama zaɓaɓɓen sanata na Kano ta Arewa.
Ba wai ga Habibu Indabawa mai yangu-yangu ba, shi ma dai Abdul Jami'u Yankatsari shigowa ya da tallata 'yan takarar jam'iyyar tun daga matakin ƙasa har zuwa ƙananan hukumomi.
A madadin jagora na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Ali Yahuza Gano, Darakta Campaign na Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP a ƙasa da jihar Kano, muna gaya wa al'umma cewar a fito ranar zaɓe a kasa a tsare, a zaɓi Abba Gida Gida, a zaɓi Injiniya Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso, a zaɓi Sanata Rufa'i Sani Hanga, saboda mu a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Abba Gida Gida za mu ba shi ƙuri'a wacce ba a taɓa bewa wani ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ba, domin ya bewa mutum mai jama'a, ya bewa mutumin da yake jin kan al'umma. Ba takara Ali Yahuza yake ba, amma har yanzu nan shi yake jibantar al'amuran mutane. In ka je ƙofar gidansa kullum kafin ya fita da safe, sai kaga yan Kwankwasiya, sai kaga yan APC, sai kaga yan jam'iyyar PDP, kowa nasa ne, domin abin da yake yi a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa ya wuce ma duk yadda ɗan adam yake tunani. Yanzu ya samu babban aiki wanda a jihar Kano, Kano Central, a yanzu shine DG Director Campaign, da shi da ɗan uwansa abokinsa Abbas Sani Abbas da shugabansu Alharuna Makoda.
Abdul Jami'u Yankatsari kenan, matashi daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Muleka ƙaramar hukumar Gwale, inda muka joba da masu ɗorayi na jam'iyyar APC na kira ga al'ummar yankin da su mara baya ga ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar PRP.
Lawan Kyankyan baya kishin ƙaramar hukumar Gwale, sai an yi magana kaji yara suna magana cewa ya zo ya yi wa Ɗorayi titi, to Ɗorayi da take buƙatar titi, sololin Ɗorayi ina aka kai su? Ina tabbatarwa da al'umma sai an fito an gaya mana a malala gashin nawa aka yi wannan titin, sannan nawa ce ta raguwa, waye kuma dan kwangilar. Wa'annan mutanen ba abin da za su ga al'umma ƙaramar hukumar Gwale, ba sa kishin Ɗorayi. Ina tabbatar maka da cewa wa'annan mutanen ƙarshen su ya zo a siyasa da kasu har 'yan koransu.
Amma tun da an yi, menene na cewar sai kun zo kun ji ba a sun me aka yi? Ana ganin kamar a ƙaramar hukumar Gwale ba su taɓa wakili wanda ya musu aikace aikace kamar
Ina tabbatar maka da cewa babu wani aiki da aka yi. Alfarma Annabi Kyankyan ba zai koma kujerarsa ta majalisar tarayya ba sai mun da shi. Kuma muna so mu gaya mutane Yusuf Lajin Isiyaka Rabiu shine mutumin da yake shiga masallatai, yake kai ziyarta masallatai, makabartu, gidan mutuwa, daurin aure, biki. Amma wa'annan mutanen ba su da manufa sai manufa ta iyayen gidansu. Mu kawar da su a ƙaramar hukumar Gwale. Allah ya canja mana Abdullahi Lawan Kyankyan a ƙaramar hukumar Gwale.
Amma da me shi Lajin ɗin ya fi shi Kyankyan?
Ina tabbatar maka da cewa Lajin dakta ne shi a harkar boko, wani ne shi a harkar Alkur'ani. Ina tabbatar maka da cewa irin su Lajin aka rasa a ƙaramar hukumar Gwale.
To sai dai kuma ba da masu ɗorayi na bayyana hakan ne a gabar da Sani Lawan Jingau ke cewa sun ci gashin Honorable Lawan Abdullahi Kyankyan babu hayaki game da ayyukan da yake aiwatarwa a yankin ƙaramar hukumar Gwale.
A ƙaramar hukumar Gwale wancan karan a shekara ta 2019 mun zaɓi Kyankyan ba tare da mun ga zahiri ba. A wannan shekarar 2023 abin da zai hana mu dangwala mai ci zaɓe sai dai lokaci bai ba, domin abubuwan alheri da ya shimfiɗa a ƙaramar hukumar Gwale, an mana sabbin tituna, an yi empowerment, an yi tallafi, an ɗebi 'yan sanda, an ɗebi civil defense, ana shiga al'amuran jama'a, ana kawo motion, ana kawo ƙuduri. A ce wasu 'yan luguluguta nuna bara an gama duk wanda ya gwari ya sa wata ƙuri'a ba ma APC ba a ƙaramar hukumar Gwale mun ga mai rubuta aje ya sa wa gwarawa.
Ko dai gaba ɗaya kun tsorata ne shine kuka zo kuna wannan batu?
Saboda mun gamsu da cewa abin da muka yi ba za mu yi 2019 ba.
Amma kana ina 'yan gwalan suke maganar cewar su kuma ba za su yi abin da wal Allah ku yanzu ko zo kuna magana.
Allah wannan sai dai 'yan zuwan Gwale ko kuma mafakafin Gwale, amma in dai mai idon Gwale ne ya ga abin alheri a ƙaramar hukumar Gwale. Gaba ɗayan jihar Kano 2023 APC zami tun daga sama a ƙasa. Wabi rabbil ka abatu wancan karan an yi mana wata gangano, wannan karan mun shirya mun ɗaura ɗamara, ko ku zo ko kan ku zo taro, wannan karan mun ci zaɓe ba za mu yi muku lakwalo ba. Sarakunan mu guda biyar mun gaya muku dole ne ku fito ku ɗauki daga APC ku sa a cikin
Dama kun buɗe masarautar ne wal Allah don ku sa su a cikin harkar siyasa.
Saboda waɗanda suke nema su ga bayan su sun ce gorori ne a hannunsu bayan mun ba su sandunan girmama. Saboda haka tun da sa nufin su jin duniya ku, mu Ne masu
Sani Lawan Jingau kenan, wanda a ƙaramar hukumar Tarauni ma da Nuhu Garba Kundila ya shigo da ya ba wa Honorable Hafizu Ibrahim Kawu game da ayyukan da yake aiwatarwa a wannan yanki.
Babu abin da za mu ce sai dai mu ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan ɗa namu, yaro mai hazaƙa, yaro mai tallafawa, mai taimaka ma mabukata, ayyuka daban-daban na gyara ƙasa da kyautata jama'ar al'ummarmu. Allah Ubangiji ya ba mu shi kuma yana mana. Babu abin da za mu ce sai godiya.
Kamar wane irin ayyuka ne aka yi muku da kake wannan madalla da shi a unguwar taka ta Kwandila?
To alhamdulillahi, wannan yaro namu ya yi mana makaranta, ya duba mana hanyoyinmu, most especially wanda aka yi kwanan nan wanda kowa na kuka, shine men da men hanyar Kundila, wanda ya gyara mana yanda ka san Abuja. In ka gara kwandala daga gidan Alan Guburo har sai ka je Housing Corporation, kwandalan nan na garawa ba za ta faɗi ba. To muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ƙwarin gwiwa abubuwan da yake mana, Allah ya ƙara ba mu iko, ya bashi ikon yi mana sama da haka. Muna kyautata masa zato insha Allah.
Nuhu Garba Kundila matashi daga ƙaramar hukumar Tarauni, kuma yanki ne da muka ji ɗan takarar majalisar tarayya na jam'iyyar NNPP wato Honorable Muktar Umar Yarima na ce gaba da bayar da magani haɗi da ganin likita kyauta, kuma cikin waɗanda suka amfana akwai Hajiya Aisha Musa.
Na zo karɓar magani ne. Ina fama da olsa ne da jiri. Mataki na farko za ka je ka zauna a kujera, sannan ka je ka samu ganin likita, sannan ka je wurin masu bada magani su baka magani. A gaskiya komai kyauta ne. Ina yi musu fatan alkhairi, Ubangiji Allah isa su zamo mana alkhairi idan sun ci. Ai Kwankwaso alhamdulillahi, ba abin da zan ce wa Kwankwaso, domin tun tasowa ta na ji daɗin mulkin sa tun daga firamare har secondary school. Sha Allahu muna da garanti in Allah da zai
Hajiya Aisha Musa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma gabanin mai sallama a madadin wannan teburi, muna taya murna ga Honorable Alfazazi Unguwa Uku bisa aurar da yarsa da zai yi a wannan Lahadi da misalin ƙarfe 11 na safe a Unguwa Uku layin yan kifi, masallacin Usman Danfodiyo, gidan Alhaji Ayuba, Unguwa Uku cikin gari. Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.